Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. Shugaba Buhari ya nemi afuwa kan wahalhalu da wasu tsare-tsaren gwamnatin shi suka haifar wa 'yan Najeriya. AFDB ya buƙaci Tinubu ya rage kuɗin da ake kashewa na tafiyar da mulki a Najeriya. An jaddada buƙatar da ke akwai iyaye su kai 'ya'yansu a yi musu gwajin tarin fuka. A labarin ƙetare kuwa, 'yan Turkiyya na zaɓen shugaban ƙasa a zagaye na biyu a karan To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu. Sunana Suleiman Hassan. Shugaban Najeriya mai barin gado Muhammadu Buhari ya nemi afuwar al'ummar ƙasar nan game da wasu manufofin da gwamnatinsa waɗanda ya ce ya san sun haifar da wahalhalu ga al'ummar ƙasar nan. Shugaban ya faɗi haka ne a jawabin da ya yi wa al'ummar ƙasa karo na ƙarshe a ranar Lahadi a matsayin shugaban Najeriya. A lokacin da yake bayani kan tattalin arziki, shugaba Buhari ya ce tattalin arzikin Najeriya ya ƙara zamantowa mai jurewa saboda irin matakan da aka ɗauka domin ganin cewa bai durƙushe ba a lokacin da tattalin arzikin duniya ya shiga mummunan hali. Ya ƙara da cewa a ƙoƙarin inganta tattalin arziki, gwamnatinsa ta ɗauki matakai masu matuƙar wahala waɗanda yawancinsu suka samar da sakamako mai kyau. Ya ce wasu daga cikin matakan da suka wato matakan sun haifar da wahalhalu, kuma yana neman afuwar al'ummar ƙasa game da hakan. Sai dai ya ce sun ɗauki matakan ne domin amfanin wannan ƙasa. Jawabin na shugaba Buhari ya taɓo lamura da dama, ciki har da ƙoƙarin shi na yaƙi da rashawa. Shugaba Buhari ya ce 'yan Najeriya sun san yadda har cikin zuciyarsa yake matuƙar son ganin ya yaƙi rashawa, wadda shi ne ya hana wato ƙasar nan ci gaba. Kuma ya yi bakin ƙoƙarinsa wajen ganin an ci nasara duk da irin turjiyar da aka samu, wadda dama an yi tsammanin hakan. Ya ce amma yana murnar kan cewa an samu ƙwato kuɗaɗe, an dawo da su gida, da kuma an ƙwato kadarorin da aka saya da kuɗaɗen haram. Game da batun tsaro kuwa, shugaba Buhari ya ce gwamnatinsa ta yi iyakacin bakin ƙoƙarinta inda ta samu nasarar rage kaifin ayyukan 'yan bindiga da ta'addanci da fashi da makami da sauran ayyukan ɓarna. Shugaba Buhari ya kuma buƙaci al'ummar Najeriya su kasance masu taimakawa jami'an tsaro ta hanyar lura da abubuwan da ke faruwa a yankunansu domin ganin an ɗora akan nasarar da gwamnatinsa ta samu. Ya kuma ce har yanzu yana takaicin yadda ake ci gaba da garkuwa da mutane, inda ya jajanta wa iyaye da abokai da 'yan uwa na waɗanda suka rasa rayukansu a wannan harƙalla da tashin hankali, tare da bayyana cewa dakarun tsaro suna aiki babu dare babu rana domin ganin sun karɓo waɗanda har yanzu ake garkuwa da su. Shugaba Buhari ya ƙara da cewa ya yi iyakar bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya sauke nauyin da ya ɗauka na mulkin ƙasar nan, kuma zai ci gaba da yi wa Najeriya addu'a ko bayan ya sauka daga mulki. Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Ahmad Lawal ya ce sun yi zaman gaggawa ne a ranar Asabar da zimmar amincewa da ƙudurin ƙwarya-ƙwaryen kasafin kuɗi da gwamnati ta gabatar musu. Wannan ba zama ne da suka saba yi ba, in ji shi. Abin da suke son yi shine amincewa da sabon ƙwarya-ƙwaryen kasafin kuɗi saboda tanadin da dokar ta yi yanzu zai ƙare a ƙarshen watan Yuni. Ya ce abubuwan da ke cikin dokar sun haɗa da tituna da gadoji waɗanda ambaliyar ruwa da aka yi a 2022 ta rusa, domin a cewar shi idan ba su yi su da sauri ba, ruwa ya sake lalata su, abu ne mai wuya a iya ceto su.
Ƙudurin ya tsallake karatu na farko da na biyu da na uku duka a zaman na ranar Asabar. Sai dai Ahmad Lawal ya ce suna so su amince da shi tare da majalisar wakilai don a samu damar aiwatar da shi bayan wa'adin watan Yuni. Kazalika sanatocin sun amince da ƙudurin yi wa dokar babban bankin Najeriya wato CBN kwaskwarima, wadda shi ma ya tsallake karatu na ɗaya da na biyu da na uku. Shugaban Bankin Raya Ƙasashen Afirka wato AFDB a Turanci a taƙaice, Dr. Akinwumi Adesina ya buƙaci zaɓaɓɓen shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya rage kuɗin da ake kashewa wajen gudanar da mulki a Najeriya. Adesina, wadda tsohon ministan Najeriya ne, ya yi wannan kira ne a yayin taron bita da kuma lacca da kwamitin miƙa mulki ya shirya gabanin rantsar da Bola Ahmed Tinubu ranar Litinin a matsayin sabon shugaban Najeriya. Adesina ya ce maƙudan kuɗaɗe da ake kashewa a ɓangaren gudanar da gwamnati ya ninka wadda ake kashewa wajen gudanar da ayyukan ci gaban ƙasa, kuma hakan na mummunan tasiri wajen hana ci gaban Najeriya a cewarsa. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya dai ya sanya Najeriya a matsayi na 167 cikin ƙasashe 174 da ke ware kuɗi da bai taka kara ya karya ba a fannin ayyukan ci gaban ƙasa. Ya roƙi Tinubu da ya tashi tsaye wajen ƙalubalantar mulki tun a ranar farko da zai karɓi ragamar jagorancin Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta ayyana Litinin 29 ga watan Mayu a matsayin ranar hutun ma'aikata sakamakon bikin rantsar da shugaban ƙasa mai jiran gado Bola Ahmed Tinubu. Ministan harkokin cikin gida Ogbeni Rauf Aregbesola ya ce an ba da hutun ne saboda bikin murnar dimokuraɗiyya. Rabon da a yi irin wannan hutu wato a watan Mayu tun a shekarar 2018, bayan shugaba Muhammadu Buhari ya mayar da ranar dimokuraɗiyya zuwa 12 ga watan Yuni, inda sai a ranar ake yin hutun. Babu tabbas ko ma'aikata za su sake samun hutun a ranar 12 ga watan Yuni mai zuwa. Shugaba Buhari ya ce ya ɗauki matakin ne domin girmamawa da kuma tunawa da Moshood Abiola, wadda ya yi nasara a zaɓen shugaban ƙasa na ranar 12 ga watan Yunin shekarar 1993, amma gwamnatin soja ta soke zaɓen. Tuni jami'an tsaro suka tsaurara matakan tsaro a birnin Abuja kafin bikin rantsar da Bola Tinubu ranar Litinin a matsayin sabon shugaban Najeriya na 16. Gwamnatin jihar Nasarawa ƙarƙashin gwamna Abdullahi Sule da ke tsakiyar arewacin Najeriya ta ce babu gudu babu ja da baya za ta ci gaba da aikin haƙar man ɗanyen man fetur ɗin da aka gano a garuruwan Obi da Kiyana da ke cikin jihar. Abin da ta ce zai bunƙasa tattalin arzikin ɗaukacin arewacin ƙasar nan baki ɗaya. Gwamnatin ta ce babu wata alamar yaudara dangane da batun ganowa tare da haƙo man a jihar, domin kuwa mutane sun shaida yadda man ke ɓullowa daga ƙarƙashin ƙasa a wuraren da aka gano shi a cewarta. Gwamnatin ta ce babu yadda za a zuba miliyoyin daloli a wannan aiki sannan kuma a bayyana shi a matsayin yaudara ko kuma siyasa. A ranar Litinin ne dai za a rantsar da sabuwar gwamnatin Abdullahi Sule, kuma watakila 'yan adawa da sauran masu bibiyar al'amuran siyasar jihar za su zira ido domin ganin ko sabuwar gwamnatin za ta cika alkawuranta ko kuma a'a. A yayin da yake tsokacinsa game da batun haƙar man fetur ɗin, shugaban jam'iyyar APC na jihar Nasarawa Dr. Jang DW Mamman ya ce dama babu ɓangaren da gwamnan ya fi ƙwarewa kamar ɓangaren haƙar man fetur da iskar gas, inda har ya samu horo na musamman a ƙasar Amurka. Idan mai kallo zai iya tunawa dai, a kwanakin baya shugaban ƙasa mai barin gado Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da aikin haƙo man fetur a garin Kolmani da ke kan iyakar jihohin Bauchi da Gombe. Yayin da a makon jiya kamfanin mai na Najeriya na NNPC ya ce ya ci gaba da aikin tono man bayan dakatar da shi a yankin tafkin Chadi.
To idan muka da nan jihar Plateau game da batun kiwon lafiya kuwa, babban jami'in gidauniyar Breakthrough Action mai kula da wato cutar tarin fuka wato TB a jihar Plateau, Joseph Jagu, ya yi kira ga iyaye da su riƙa to tabbatar sun kai yaransu musamman 'yan ƙasa da shekaru 14 an yi musu gwajin tarin fuka domin a rage yaɗuwarta a jihar nan. Edo ya bayyana haka ne a ranar Alhamis a unguwar Garba Ɗaho, wato Garba Jibiya da ke cikin birnin Jos ɗin jihar Plateau, a yayin da yake duba masu aikin gwajin yara, inda ya koka cewa akwai masu fama da cutar TB kimanin 11,000 zuwa 12,000 a jihar Plateau, amma a yanzu ba a iya samun yi wa mutane 4,000 jinyar cutar ba. Game da batun gwajin tarin fukar, alamominta, jinyarta da kuma kare tsangwamar masu fama da ita kuwa, abin da wato Adamu Azik Ayinaje mai kula da cutar na ƙaramar hukumar Jos ta Arewa da kuma Dr. Catherine Ego sun bayyana cewa cuta ce mai matuƙar hatsari musamman ga yara, inda suka bayyana alamominta tare da bayyana cewa ya kamata a je a yi gwajin domin kyauta ne. Wakilinmu a kiwon lafiya wato fannin kiwon lafiya Abdullahi Jamilu Abdullahi Mazadu ya labarta mana cewa ana yin wannan biki ne na wato gwaji da kuma ana yin biki ne na wayar da kan jama'a game da muhimmancin gwajin cutar ta tarin fuka tun daga ranar 22 zuwa 27 na watan Mayun kowace shekara. To a labarin ƙetare kuwa, a karon farko Turkawa na gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a zagaye na biyu. Masu kaɗa ƙuri'a za su zaɓi wadda zai shugabanci ƙasar tsakanin shugaba Recep Tayyip Erdogan, wadda ya shafe shekaru 20 yana mulki, da kuma abokin takararsa Kamal Kılıçdaroğlu. Shugaba Erdogan ne dai zai samu wato mafi rinjayen ƙuri'u a zagayen farko na zaɓen da aka yi makonni 2 da suka gabata. Dukkan 'yan takarar sun yi kira ga jama'a da su fito kwansu da ƙwarƙwata don kaɗa ƙuri'a a zagaye na biyu na zaɓen. 'Yan takarar biyu dai na zargin juna da aikata wasu abubuwa, inda shugaba Erdogan ya zargi abokin takarar tasa da ganawa da mayaƙan Kurdawa, zargin da ba shi da tabbas. Shi kuwa Mr. Kılıçdaroğlu ya kira shugaban a matsayin maƙaryaci sannan kuma matsoraci. To a labarin wasanni kuwa, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Erling Haaland ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan gasar Premier Ingila ta bana. Haaland da ya samu nasarar zira ƙwallaye 36 a gasar ta wannan kaka, lamarin da ya ba shi damar hawa kan 'yan wasa bakwai wajen samun nasarar lashe zaɓen daga wajen kyaftin ɗin ƙungiyoyi 20 da suka fafata a gasar, da kuma na kwamitin ƙwararru na masu kula da harkar ƙwallon ƙafa a ƙasar. 'Yan wasan da suka fafata wajen lashe kyautar sun haɗa da abokin wasansa Kevin De Bruyne da ɗan wasan Arsenal Bukayo Saka da Harry Kane da Martin Odegaard da Marcus Rashford sai kuma Kieran Trippier. Haaland ya zama ɗan wasan ƙungiyar Manchester City na huɗu da ya lashe wannan kyauta, ganin yadda a baya Kevin De Bruyne ya taɓa lashe ta a kakar shekarar 2019 zuwa 2020 da kuma 2021 zuwa 2022. Akwai kuma Ruben Dias da ya lashe a 2020 da wato 2020 zuwa 2021, sai Vincent Kompany da ya lashe a wato a ƙungiyar a kakar shekara ta 2011 zuwa ta 2012. To wannan rahoto na wasanni kuma shine kamu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kafin mu yi sallama da ku, muna ci gaba da tunatar da ku cewa za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity FM TV.
Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suka tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku, Awal Ibrahim GSM da abokin aikin shi Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir. Ni ne Suleiman Hassan da na tace na karanto labaran nake mana fatan alkhairi, mu kasance lafiya.
Please pay attention. It starts from the foundation. Everybody needs somebody. You turn a blind eye and care nothing less. Say it's just business, all about the money. You are so unbothered as long as they pay. Say it's just business, all about the money. You know they're on a fast lane, but you've got business to run. So you look away, you look away the other way.
It concerns me, it concerns you. E dey kill love, e dey kill dreams. E dey land people for jail. War against drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.